Na?
Ba na gane miki kwana biyu, Saudat. Idan ina falo to kina waje, idan ina waje to kina falo. Saudat, me yake faruwa? Sannan yanzu nan ina kwala miki kira kamar waya kike yi, naga kin zabura kin juya. Me yake faruwa?
Eh mama, waya nake yi.
In ga wayar, ba ni wayar, in ga. Saudat.
Na'am.
Wa sai miki wannan wayar?
Saurayina ne siya.
Ba wai ina miki faɗa ba ne akan ba na son ki. Kina ganin kamar ina takura miki ba? Kin ga wannan duk abin da kike gani kamar takura nike miki? Kin ga a minti 30 ɗa namiji zai wargaza duk wani tarbiyya da na yi miki. Shi yasa ki ga ina gaya miki wannan. Yanzu kin gani ina ɗaya waya ta ki karama. Ya canza miki wannan waya. Kin kawo shi a gidan nan an san da shi? Ya miki alƙawarin zai aure ki? Tsakaninki da Allah ki gaya min. Me ya ce miki har ya kawo miki wannan wayar?
Ya taɓa cewa zai kai ni shopping kuma zai siya ma ice cream, kuma yana yawan cewa in raka shi, amma na cikin hana ni zuwa.
To, ba wai ina miki baki ba ne ko kuma duka maza an taru an zama ɗaya ba. Namiji ki ƙyale shi akan abin da yake so. Yanzu abin da nake so da ke, idan har ya zo yau ki ce mi ana neman shi a cikin gidanku ko kuma ya turo iyayen shi. Abin da nake so kenan. Ba zan gaya miki komai akan wannan wayar da ya siya miki ba, amma za ki ji amsa daga gare shi. Ce ana son ganin shi. Ba zan hana ki ba, riƙe.
Kina ina ga yamma. Ai na riga ta iPhone. Ai yanzu da kake gani so nake in lallaba ta in gayyace ta mu je hotel. In ga abin da nake so. Ka san mata da iPhone fa. Ai na riga na gama da ita ai. Ha ba da Allah. Ai na riga na gama da ita, tana fitowa.
Haka ake yi yanzu ai.
Yawwa.
Samu in dai zafafa 10 ce kawai. Ai ka san
Yanzu tana fitowa zan yi magana za ta raka ni unguwa. Zan kai ta hotel ɗin nan kawai.
Ni zan mako.
Babe, sanda zuwa.
A san da za a shi kina hanya. Kina hanya.
Wai da mai ta kake yin magana.
Ita ce mana.
Ba wace.
Allah.
Ya ga yawa.
Ya sani ai.
Mutum yana sai bai yanke ke wallahi.
Allah.
Tallahi.
Ina ga
Na ga kuma da abokinka.
Wallahi tallahi.
To san da zuwa. Dama wallahi babe, akwai wata magana da nake son mu yi da kai.
Kai, ni ma akwai magana da nake so mu yi.
A da ka bari dai na fara maka magana.
Ina jinki.
Dama mama ce tana son ganin ka.
Wallahi ni ma magana da nake so mu yi da ke, ina so ki dan raka ni unguwa.
A'a, gaskiya ba zan samu zuwa ba.
Ha? Ka ji fa?
Habba. Dan fitan za a yi ba zai wuce 2 hours ba an riga an ki dawo sai mama ta ganki.
To da maganar da mama take son da ganin shi da raka shi da zan yi, wanne yake gaba?
To na ji, zan zo mama ta ganni, amma yanzu ya maganan fita za mu fita.
A gaskiya ba inda zan je.
Ka ji renin wayo, wallahi sai kin je.
Kina so ki fuck up.
Shi ne ai.
Okay, haka na ce wallahi sai na je. Dama ina jin duk abin da kuke ga ai munafikin Allah, munafikai mayaudara maci amana. Dama baka san ina jin ka ba? Ashe daman dalilin da ya saka kama wayan kenan. A gaskiya aka ce bai hango ya ba zai hango ba, sai yau na gane. Ashe dama ni ma yanda kake so kake ka lalata min rayuwata kake yi, ka canza mu waya, ka kai ni shopping, ka sai ma ashe din na banza ne. Ashe dama kai mai dari ne maci amana, ban sani ba. To zan ja maka warning daga kaɗin ganin mai kamar fuskan ka kofan gidan nan maka. Zan je gida in ɗau wannan kaddararren wayan taka da ka da kake son ka yaudare ni da shi, munafiki mai yaudare mace amana, har da kai da kai.
Ya kake ganin za a yi?
Mai sauri mu bar ƙofar gidan nan, maman su masifaffa ce wallahi.
To kai ina kai ni nan nayi.
Kai, ta gidan sa ka shiga ai.
Za ni ai tsallaka katangan zan yi.
Yawa ba ce maka kana